Masu kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo inda muke ci gaba da kawo muku shirarruwa na musamman. Kuma kamar kuke gani a wannan ɗakin namu, a karon farko muna ansar bakuncin Hafiz Aminu wanda ake sani da Almufti. Kasancewar shi matashi kuma ɗan gwagwarmaya, muka ga dacewa gayyato shi domin ya tofa albarkacin bakin shi kamar da dokar ƙasa ta bayar. Sunana Yusuf Hashimu Sani, ne zan jagoranci akalar wannan shiri. Honorable Hafiz Aminu Almufti, assalamu alaikum wa Muna ma barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Barka dai.
Sunana Yusuf Hashim kamar ne gabatar, kuma za ku iya kama mu a shafukan mu kama daga YouTube, Instagram, TikTok da X. Kuma domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar 07064201043. Honorable, ga al'adar wannan shiri, idan mun gayyato baƙonmu a karo na farko, yakan gabatar mana da kanshi da kuma ɗan takaitaccen tarihin rayuwar shi, ba don kuma don matasa da kuma ɗaliban ilimi su yi koyi da irin gwagwarmaya da rayuwar da mutum ya yi. Bismillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko cikakken sunana shine Muhammad Hafiz Aminu Sani. An haife ni a nan jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya, kuma a cikin garin Gusau a shiyar Zawiya. Kuma na fara karatuna na addini a nan makarantar Zawiya Shehu Muhammad Balarabe har na sauƙi Alƙur'ani, inda bayan nan na koma a ɓangaren karatun zamani, na fara karatuna har inda na kai secondary school a kulliyar Sheikh Muhammad Balarabe, na kammala a 2015. Bayan nan na je a Zamfara College of Art and Science, Zakas kenan, a inda na yi diploma ta akan education Arabic. Bayan nan kuma na je a jami'ar tarayya da ke Gusau a 2019, inda alhamdulillah na kammala digiri na a ɓangaren a tsangayar horar da malamai, Faculty of Education kenan, a Department of Educational Foundation. Yanzu haka alhamdulillah na kammala wannan karatu lafiya ƙalau. A ɓangaren kuma kasuwa, ina kasuwa, na yi ɗinkin hula inda hannayi a ɗinki na aiki kenan shekara 17 da suka gabata, wanda bayan wannan kuma ni ne CEO na Zaɓin Allah Enterprises, shagon da muke sai da takalma, huluna, clips, glasses da sauransu. Alhamdulillah akan wannan.
To, kamar da kuka ɗaya ji takaitaccen tarihin rayuwar shi kenan, inda ya bayyana mana irin gwagwarmayar da ya yi, karatu da sauransu. Da fatan matasa masu tasowa za su yi koyi da irin gwagwarmayar da aka yi aka kawo wannan lokaci. Za mu shiga gadan-gadan ga abin da ya kawo mu ga wannan tattaunawa. A kwanakin baya mun ga inda kai wasu rubuce-rubuce a kafafen yada labarai na zamani, ma'ana social media a turanci, inda ka ce za ka kawo ma gwamna Dr. Dauda Lawal ƙuri'a 10,000 a yankin Mayana, abin da ya shafi Zawiya da dai sauran wannan yanki. Mutane suna mamakin a kasancewar ka matashi kuma ɗan kasuwa, a ina za ka samu wa'annan ƙuri'a 10,000, wa'anda wasu rumfuna ma ba su wuce ƙuri'a 200, 300 da sauransu ba, su ne ake haɗawa za ka samu. Nuna ne ka samu wannan asararu ko kuma ka samu wannan tunani wanda za ka yi samu ba wannan abu?
Alhamdulillah, da farko duk wanda ya sanni a siyasance, kusan tashi na ni abu biyu ina ba su muhimmanci, kuma ina da ra'ayi matuƙa ga harkoki na siyasa. Alhamdulillah, shi ɓangaren karatu kusan shi a jini na ma. Kowane lokaci ni babban abun da nake so da jin daɗi da fata in ganni ina jira ga abun da ban sani ba in yi acquiring ɗin knowledge kenan. A ɓangare bayan shi sai ɓangare na siyasa. Ina da matuƙar ra'ayi a ɓangare na siyasa. Na yi la'akari da tunani mai tsawo kasancewar jam'iyyar PDP ko kuma jam'iyya a jam'iyyance, na ɗauki faction tun tashi na, ina da ra'ayi a jam'iyyar PDP tun lokacin da Kawu Baraje yana shugaban jam'iyya, har lokacin Bamanga Tukur, har muka zo lokacin wannan, har yanzu dai shugabancin jam'iyya na yanzu na Ambassador Damagum. To kusan ina duk inda na haɗu da wani Ɗan siyasa ko mai political appointment, ina tunanin menene zan yi la'akari da shi wanda yake yi daidai a siyasance domin in riƙe shi ya zamto kamar wani tools nawa ko ya zama wani materials da zan yi aiki, wani abu dai da zan yi aiki da shi a siyasance. Alhamdulillah, based on abun da na yi gathering daga mutane mabambanta, to na gano cewa haɗa ƙuri'u 10,000 ma da na ce, to abu ne wanda na taƙaita. Alhamdulillah, akwai ƙungiya wacce na ƙirƙira ta samari da madattawa da mata da zawarawa da yara da kowa ma, wadda za ta zo a yankinmu ko wata ɗinmu na Mayana ta shehida mu'amala mai kyau, ta shiga lungu da saƙo domin ganin tabbatar wannan abun da ka faɗi. Kamar tambayar da kaman, a Mayana muna da runhuna 86 ko bakwai. A shi wata ɗin gaba ɗaya, ƙuri'un da ake bayarwa, approximately ana samun ƙuri'a 12,000 zuwa sama. To cikin 12,000, kamar yadda na faɗi, mun yi wani tsari wanda ban so a ce a yanzu zan faɗa ma duniya ba ta san abun da muka tsara a wannan ƙungiyance, amma dai a sani ita wannan ƙungiya da ikon Allah za ta shiga lungu da saƙo ta jagoranci tabbatuwar waɗannan ƙuri'u 10,000, kuma ba ƙarƙashin wani ya ce mu je mu yi ba, ba wani ya ba mu dama ba ko ya ba mu kuɗi, a'a. Alhamdulillah, ni zan shiga lungu da saƙo domin ganin tabbatuwar wannan ƙuri'a 10,000, kuma insha Allah ka rubuta ka aje, ƙuri'a 10,000 kaɗan ma ne in dai bata haura ba, da yadda Allah ba za ta yi ƙasa based on abun da muke targeting na mu samu waɗannan ƙuri'u 10,000 ba a yankin Mayana wata shi ɗai, da ikon Allah.
To kasancewar ita siyasa ta Afirka ko kuma Najeriya ko jihar Zamfara tana da alaƙa da uwayen masu gida. Tunda so da yawa zaka ga wasu party ma sai dai a yi consensus ba a primary da sauransu, ba don kuma kusan duk wani ya kawo wani, wani ya kawo wani, ya kawo wani. To za mu iya cewa kasancewar ka a cikin jam'iyyar PDP, mun ga yadda kake ta gwagwarmaya a kafafen yaɗa labarai, amma page ɗinka na Facebook inda kake hitowa kake live program domin tallata ayyukan wannan gwamnati da gwamnati. To a ƙarƙashin wa kake yi?
To, a ɗan jarida, kaman tambaya wadda gaskiya idan na faɗe ta ga duniya kusan za a ce is a shame a ce ɗan siyasa wanda ke gwagwarmaya tun wannan lokacin da na faɗo har zuwa yanzu, amma specifically bai da ubangida a siyasa. Na riƙi wasu waɗanda nake hasashen suna da gobe mai kyau a siyasa domin su zamto uwayen gidana, amma dai gaskiya da ƙarshe sai na gano hasali sun ma yi amfani da ni ne, ko kuma na je wurin su ne sun yi benefiting da garan, amma dai na gano ba su dace ga su zan uwayen gidana ba a siyasa.
Masu waye?
To ban so in faɗa ma ba saboda abu ne wanda lokacin faɗin zai zo, amma dai kila na baka assignment ka je ka bincika. An yi kwamishina a mulkin Bello Matawalle wanda mun ka yi da mu aka yi siyasar PDP, kwamishina guda biyu na ma'aikatun ne guda biyu kuma sanannu, dukansu ina bin su bashi na siyasa. Bayan su akwai cikin wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal wanda na yi hasashen kila Allah ya riƙa mu da kima da kadari a siyasance, wanda shi ma ina bi ne bashi a siyasa.
Ai za mu so masu kallon mu sani, saboda akwai matasa waɗanda su ma suke son koyi da irin, tunda wannan abun zai zamo kamar wani darasi ne.
suke son Darasi.
Yana da kyau ka faɗa ma su waye da su waye ka bi har ƙarshe kuma baka cimma abin da ake so ba.
Magana Allah, na farko akwai Honorable Yazid Shehu Dan Fulani, wanda shine tsohon kwamishina na kasuwanci na jihar Zamfara. A siyasance mun ɗauki kafar duniya da ake cewa mun samai a siyasa. Mun sani tabbas ba mai iya ma arziki sai Allah.
Duk wanda alkhairan da yake yi na ba da mota.
To wallahi ina faɗa ma ba zan taɓa mancewa ba. Ranar da Bello Matawalle ya rufe network a jihar Zamfara, ranar mun yi meeting da Yazid Dan Fulani a Gamman House, kuma alhamdulillah mun kashe mai kuɗi a siyasa. Wallahi hana rantsuwa abun da za mu ce mun amfana da shi ya suwan wata waɗanda ake aje ma mutane publicly idan sun zo domin su sha. Ni dai in banda suwan wata ban san mun sha wani abu ba.
To babu wani alkhairi da biyo ba?
Hana rantsuwa ya muna alƙawali guda shidda. Alƙawali guda shidda ina da su a rubuce, waɗanda dukkan su mun yi hasashen ƙwara guda in ya cika daga cikin alƙawallan nan shidda da yan muna a siyasance, muna tunanin cewa insha Allah mun yi ubangida. Haka kuma na biyu, bayan ranar da aka rufe network a Gamman House mun yi meeting da shi, a command mun yi zama da shi, hotuna na nan, Idan kana so ma zan iya baku, wanda shi ma ya muna alƙawulla, ya jaddada muna, amma a takaicen takaitawa, yadda ka san me ake cewa an shuka dusa. Based on wannan, bayan shi akwai ko cikin wannan gwamnati, ban so in kama suna kai tsaye ba, wanda shi ma mun yi wahala da shi irin ta siyasa, mun kashe kuɗinmu.
Wa yake?
Amma dai na zan so shi ma a ruha mai asiri.
Wa yake na a Ai yana da kyau a faɗi dan gyara kayanka ne ai ko?
Gyara kayanka.
Ba zai zama sauke mu Dan Amana.
Honorable Anas Dan Amana. Dan Amana.
Duk irin alheran da yake yi, ya bada iPhone, ya bada mota.
Wallahi Wallahi ba mu shaidi alherin.
An na ga mawaki ya ba mota fa.
To wallahi mu dai ba mu shaidi alheri ne ba. Kuma alhamdulillah, irin su abin da ba su sani ba, magana ta siyasa, jagorori a siyasance ko masu iya tsayawa su yi wani abu na siyasa, to alhamdulillah mu ne. Saboda malam dan jarida, na rantse ma da Allah, ni siyasa ko in ce PDP ni ke bin ta bashi, ko kuma waɗannan 'yan siyasar da na faɗa ma ni ke bin su bashi a siyasance. Saboda duk ɗan siyasar da bai sani ba, Allah shine shaida, za ka kashe mai kuɗi kai fafutuka wurin ganin nasara tai ka bi shi misali, to ka ko ga kai ɗin nan da ka so ne tsakaninka da Allah kai ne masoyi ne. Asali ga ka'ida zaka isko ɗan siyasa in ya taso har kowa zai bi shi ya kwaso kowa, amma actually ba zai iya gano ga wanda an masoyi na ba, ga wannan ba masoyi na bane. To kaga akan wannan misali, waɗannan 'yan siyasar da na faɗa ma ba su kenan ba. Amma misali tun da har na faɗi waɗanda ba su nake bi bashi, ina iya faɗin mutum guda wanda shi kuma alhamdulillah in ma bashi ne nake bi ne ya biya ni, shine Honorable Aminu Sanin Jaji.
Jaji.
Na yi siyasar Honorable Aminu Sanin Jaji a lokacin baya, duk da ba alaƙa ma bace ta siyasa ta haɗa mu da shiya, amma dai na mai fatan alkhairi, kuma ina iya cewa ba kare bin damu misali bai bi na ban bin shi bashi na siyasa. Wannan shi.
To ya kake ganin alaƙar Dr. Dauda Lawal da 'yan siyasa? Mutane da yawa suna ƙorafi akan shi ba ɗan siyasa ba ne kuma bai cika kula 'yan siyasa ba. A tarihin jihar Zamfara za mu iya cewa kusan dukkan gwamnonin da aka yi, irin yadda suke tu'ammali da fati da kuma 'yan siyasa, kila ba da welfare, mashin, mota da irin 'yan sallama dai da ake ta siyasa. An ga shi ya zo da wani sabon salo. Kasancewar ka mai magoyi bayan wannan gwamnati kuma mai kishin jam'iyyar PDP, wanda an yi gwamnatota da dama sai dai a isko ka kuma a batta. Ni zaka ce kuma wani fashin baki zaka mana?
To, kamar yadda duk mai bi na a shafi na na Facebook za a isko mafi yawan ababen da nake ba da shawara kansu a gwamnatin mu ta Dr. Dauda Lawal, gyara kayanka ne, shawarwari nake bayarwa. Ba kasafai nake cewa gwamnati ta yi abu kaza ba na jin daɗi ko na walwalar jama'a. Dalili ko abun da ya sa na ɗau wannan, ita gwamnatin Dr. Dauda Lawal abu ne wanda za mu ce wadihan ka wuduhi shamsi, bayyane yake kamar rana, ko ma ya fi rana bayyana, duk da ba a fi rana bayyana, amma bayyane yake tamka da rana. Dr. Dauda Lawal ababen da ya shinhiɗa, kamar yadda 'yan karin magana ke cewa ko na goye ya san kura. To Dr. Dauda Lawal duk wani mai shigowa Zamfara ya ta kai ko ta sama kake biyowa Zamfara ka gitta, ka san an samu canji a jihar Zamfara. To a wannan nake so in ɗan taka burki da ba da shawara da jawo hankali. Shawara ta ta farko ga su ne 'yan siyasa waɗanda suka yi gwagwarmaya ta PDP, mu ina ba ku shawara a yi hankuri. Tsarorin da wannan gwamnati take tafe da su, muna kyautata zato cewa da ikon Allah Dauda Lawal idan ya shekara 4, tarihin wani ɗan siyasa a jihar Zamfara sai ya shahi. Duk ɗan siyasar da ba Dauda ba, shekara 4 Dauda na farko, ɗan siyasar jihar Zamfara a jihar Zamfara ɗan siyasa ba Dauda ba, sai tarihi ne ya shafi. To idan Allah ya azurta mu ganin shekara 4, shekara 4 na gaba, shekara 8 kenan ne, to da ikon Allah a wannan lokacin zai rufe 'yan siyasa ne a cikin kabari, ya gama da labarinsu. To a wannan alaƙar Dauda, kamar da ka tambaye ni da fati, tsakani da Allah alaƙa ce wadda muna fata da guri da hope na cewa mai girma gwamna a duba a ɓangare na siyasa. Saboda kusan shekara 2, duk wanda da ya yi adawa da gwamnatocin da suka wuce, to dan shekara 2 abu ne mai sauƙi. Misali an gama shekara, ayin shekara 2, ayyuka na alkhairi sun shehidu a bayan ƙasa ta jihar Zamfara, kama daga Gusau da Azata ta local government. To based on wannan, mai girma gwamna a duba ga 'yan siyasa, A jawo su, a zakulo su, tunda dai ita siyasa kusan ita ta kawo ita kamar party siyasa, ita a bridge ko wani abu da ke linking din dan siyasa da gwamnati har yayi achieving ɗin abun da yake so yayi achieving. To wannan gaskiya muna fata 'yan siyasa a dawo a jike su, waɗanda suka yi wahala a taimake su, saboda ita siyasa yanda ka san jihadi ce. A musulunci ma jihadi, idan mutum aje an je an yi jihadi, tare da cewa su sahabbai suna da ƙarfin niyyar ko ba a ce ga wani benefit da za su yi ba, za su yi saboda su Allah da manzan Allah suke kallo. To a siyasanci wanda ya gwagwarmaya ta siyasa yana fatan ya zo a mai yayyahi, ko ba komi ka kauce daga masu dariya keta irin ta siyasa, saboda wasu na can fatan su a fasa kowa ya rasa, especially la'akari da yadda aka yi wannan gwamnati ta kafa wannan gwamnati kamar jihadi. Duk wanda yake fatan adawa zai ga kamar kai baka so ne, baka mai fata alheri, amma an ka dage kai da fatan mutane ne a ga tabbatuwar gwamnatin Dauda. To yau Allah ya taimake mu, gwamnatin nan ta tabbata, mu ya rage bayan kuma yau duk wanda ya yi wannan gwamnatin ba za ka isko ana mai dare keta ba. Eh, mun yi siyasa, ku kun yi siyasa, gwamnan ku bai yi komi ba. Hasali har ma mu muke da abun da muka iya mai da magana na based on abubuwa infrastructures da aka shehida da abubuwa dai na ci gaba a jiha. To amma dai a ɓangaren siyasa muna roƙo da fata duk wani wanda aka tunanin shi ɗan siyasa ne na babban riga, to a ebe a jaye shi, a samo 'yan siyasa waɗanda su ne jajirtattu, waɗanda za su iya gwagwarmaya ta siyasa domin ganin an ci zaɓe. Wannan shine kiran mu, kuma haka muke fata.
To kasancewar a kwanakin baya wani ɗan uwa kuma daga yankin Mayana, daga yankin Zawiya, a waccan jam'iyyar ta APC, inda ya korafi akan shi ɗan takarar gwamna kenan Abdulmalik Zanna bai damu da abin da ya shafi haka 'yan ɗariƙa ba, Zawiya haka da sauransu. Zan iya cewa ku a wannan gwamnati taku ta His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, ku kuna samun kulawa a yankin Zawiya ko kuma a ce yankin ɗariƙa, wanda a ce akwai wakilci da in ko wani ƙorafi gare ku ko wani abu a wannan?
Na ji kayan maganar Zanna.
Eh, a wani ne ƙorafi a wancan jam'iyyar na ba su gamsu ba.
Kaga in kai maganar Zanna kenan ba jam'iyyar mu kake magana ba.
Eh, ai na ga su ya koka akan matsalar shi, duk da yake a mai da martani a can. Ku kuma a gehen PDP kuna da wakilci a jam'iyyar PDP a yankin Zawiya ko kuma a yankin Mayana?
A gwamnatin Dauda.
A gwamnatin
Siyasa kamar kasuwa ce misali, wannan ya zo sayan gero, wannan dawa, wannan menene. A taƙaice ne duk abun da ake so a yi nasara misali. Kuma menene ci gaban ka ko jin daɗin ka, ka ɗauko ɗan siyasar da baka yi nasara ba, ko kuma da ƙarshe ya ci ya koma yana walakanta mutane ko bai abun nan ba. Ɗan siyasa za ka ɗauko qualitative. Kai ɗan jarida, ni ban ma so kama wannan tambaya ba, dan ba tambaya ba ce yadda ta dace a ce in ba da amsa kanta, saboda har yanzu a siyasance a jihar Zamfara ban ga wani ɗan siyasa da an kaiwa ba wanda ka iya contesting da Dauda Lawal 2027 insha Allah. Dan haka nan ne jaye ma wannan magana, magana ce can tasu ta APC. To in fara daga runhwata.
Na'am.
In na ce runhwata, runhunan zaɓe a
Kuma kuna da wasu appointment wayanda za a iya cewa suna riƙe da wannan yanki na Mayana ko na Zawiya, wanda za a iya cewa idan an kira za a iya amsawa?
To shi yankin Mayana ba zan kai yankin Mayana ba, amma dai zan fara da rumfata ta zaɓe ta Zawiya. Gaskiya a gwamnatance Zawiya ban hasashen muna da wakilci a gwamnatin Dr. Dauda Lawal. Idan ma muna da wakilci, to gaskiya ba kalar wakilcin da muke da hope gare shi bane, ba kalar wakilcin da muke so bane misali. Kamar yadda na ce ma, a gwamnatin da ta gabata, tun da gaban irin mu aka yi ta, akwai waɗanda an yi musu appointment a gwargwado, kusan muna iya cewa mun san su, mutane da dama sun samu appointment, amma mutane ba su gamsu da irin mu'amalar su da al'ummar wannan yanki ba. Kusan wannan shine dalili, tunda har gwamnatin ma ba a gamsu da ita ba, kaga ba za a gamsu da su ba. To shi yasa mutane sun ka tsaya kai da fata misali, ganin ya za a yi su zaɓi wani wanda suke ganin shine mafita gare su. Wannan shi yasa suka yi Dauda Lawal misali. Amma dai a wannan gwamnati, gaskiya ni a runhwata ta Zawiya, runhunan mu na Zawiya, ban tunanin muna da wakilci ga gwamnatin Dauda. Ko ma dai akwai shi, to wakilcin mu dai ba mu yi dogon gamsuwar da zamu ce mun gamsu da shi ba. Saboda me ake ce ma wakilci a siyasa misali, wanda za a ma appointment la'alla yana da Mu'amala mai kyau da al'umma. Sallallahu alaihi wasallam ya ce khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, kai mu'amala da mutane da kyakkyawar ɗabi'a. Kuma Allah ma ya yabi sallallahu alaihi wasallam da cewa wa innaka la ala khuluqin azim. Sallallahu alaihi wasallam kana kan wasu ɗabi'u, makarimul akhlaq kenan ne masu girma. In ku Allah ya kira abu babba, tabbas babban ne. Dama lamarin sallallahu alaihi wasallam babba ne a cikin komai. To gaskiya ɗabi'u wanda za a ce yana mu'amala mai kyau da mutane, kuma har muna tunanin mutane za su iya zuwa ran zaɓe su ji tsaye ya yi tsaye su je don ganin ido ne misali su zaɓi gwamnatin Dauda, wallahi ban yi tunanin akwai shi ba. Ka ji na ma rantsuwa. In ma akwai shi, kila ya shiga cikin gaya batil jubbi misali, ban san shi ba. Amma wannan ƙungiyar misali kusan ita ce take ƙoƙarin nan gaba za ta yi fafutuka wurin ganin ya za a yi ta yi mu'amala da mutane, ta shiga lungu da saƙo domin ganin tabbatuwar nasarar Dr. Dauda Lawan a sakantinuwa. A takaicen takaitawa dai, ba mu da wakilci a gwamnatin Dauda a rumfunan mu na Zawiya da sauran wurare misali inda muke nan ne grassroots na siyasan mu. In ma akwai shi wakilcin, to ni dai ban san shi ba, wanda za a ce wakilci mai amfani ga al'umma, ban san shi ba.
To za mu so mu san wace irin ƙungiya ce kake ƙoƙarin, saboda ko wurin gabatar mu ya dace a ce mun faɗi Alhafiz Amin Almufti, shugaban ƙungiyar kaza. Kaga yana da kyau masu kallon mu samu ce, ah, wai wace irin ƙungiya ce wannan wanda za ta kawo ƙuri'a kusan 10,000, wai wace
10,000? To gaskiya kayan riga malam masallaci shi ɗan jarida. Kuma misalin ka kamar misali ma wanda matar da ta yi take da juna biyu, matar da take da juna biyu misali, tun kafin a haihu sai ta ce muku, kuma bata je an ka mata scanning ba, an ka gano abun da a cikin ciki, kawai sai ta ce muku in na haihu ai abun da na komi na haihu, komi na haihuwa suna ne kaza. Kaga wannan ta bugi gaibi, saboda bata sani ba ya haihuwar za ta zo, menene za ta haifa.
Eh, gaibi.
To wannan ka aje wannan tambayar taka sai wata rana kila idan mun dawo bayan kaddamar da ƙungiyar da ikon Allah za ta girgiza yankin Zawiya, za ta girgiza Mayana Ward, da ikon Allah za ta girgiza Gusau Local Government, kuma sai an ji amonta idan ta amsa, saboda ƙungiya ce wadda an gama tsara structure ta, an gama tsara yin printing ɗin kayayyakin da za ta raba, abubuwa na nan ƙasa. Kuma ita wannan ƙungiya ba wai wani ba ne ya ɗauko mu ya ce ku zo ku man talla in biya ku, kamar yadda alhamdulillah ni ba ɗan siyasa ba ne na jari hujja, ba ni jari hujja a siyasa. Kaji na faɗa ma dai waɗanda nake bi bashi a siyasance, kuma ban damu ba, hasali na ma ƙyale su san su da halin su misali. Amma dai ita wannan ƙungiya ni ke jagorantar ta, kuma ni adda abuta, kuma ni na ji na gani da ikon Allah ƙuri'a 10,000 a Mayana Ward Dauda Lawal sai ya same ta da ikon Allah. Ina faɗa ma wannan, hasali ma ina kallon ma ƙuri'a 10,000 ma kamar ta yi kaɗan, illa dai mun yi abun ne misali a kamar tsaka tsakiya. Amma dai da ikon Allah ka aje ita wannan ƙungiya, in an yi an ƙaddamar da ita za ta girgiza duk wani ɗan siyasa wanda ke tunanin ba Dauda Lawal yake ba a yankin Mayana, kuma za ta yi amon da ikon Allah sai an gano wai akwai matasa 'yan sa kai. Ka san akwai waɗanda su sa kai za su yi don su ba da security. To mu sa kanmu a siyasa ne, duk da muna ji insha Allah ba su sa kai ne mai amfani, saboda abun da muka yi gwagwarmaya a kai ne ga yanan ya samar da amfani mai yawa a jihar Zamfara da arewacin Najeriya ma baki ɗaya, shine kafa gwamnatin Dr. Dauda Lawal.
To amma wasu suna kallon kasancewar ka matashi kuma wanda ya fito a garin Gusau, a kuma mazaɓan Mayana a yankin Zawiya. Wasu suna kallon a matsayin Dr. Dauda a garin Gusau kawai yake ma aiki. Duk inda ka duba a gadar Fanna da ake yi, ina a asibitin Shagari, tituna express da sauransu. Kana ganin ai ba gwamnan 'yan Gusau ba ne ba kawai, 14 local government suna da aiki, akwai ayyukan da ya yi a
Ai duk wanda ya ce Dauda Lawal gwamnan Gusau ne, to kawai dai ya faɗi ra'ayi ne irin na siyasa. Shi kuma ɗan siyasa ala ayi halin baka bari ne da faɗin ra'ayi ne misali, kuma ba za ka hana shi ba. Duk wanda ya zo ya faɗi ra'ayi ne sai ka masu ji dai kolin su kawai su ji. Amma ai Dr. Dauda Lawal shi ya zama kamar ma wani tauraro ko wani wata wanda haske ne ya game ko ina ga baki ɗaya. Dauda Lawal ba Gusau ɗaya yake ma aiki ba, illa dai ita Gusau kamar ita ce alƙibla wadda duk wanda ya taso daga wani wuri nan yake fesin misali. Kuma in ka lura da yanayin garin, kusan an kashe muna Gusau Local Government, kasancewa ita ce capital ta Zamfara misali. Shi yasa kusan mutane ke ganin kamar Gusau. Amma a kowane local government, malam, ka lura da ko irin budget idan za a yi.
Kowace local government za a gayyato emirate, a gayyato council na local government, a gayyato all other political abun nan ne waɗanda suke political abun nan ne masu faɗi a ji a siyasance, misali waɗanda suke suna iya ba da shawarwari, har waɗanda ma ba PDP suka yi ba misali, domin su zo su faɗi menene abun da local government ɗin take so. Kaga based on wannan kawai, in mun yi adalci, Dauda Lawal ba gwamnan Gusau ba ne, kuma Dauda aiki ne ya karaɗe all 14 local government misali, including Gusau local government. Don haka Dauda ba gwamnan Gusau ba ne, Dauda gwamnan Zamfara ne, kuma mai bawa 'yan kowane local government haƙƙinsu daidai da yadda ya dace. Kuma da ikon Allah wannan wasa farin girki kenan. Don Allah in tambaye ka, kai ma ɗan jarida, ai ga ka'ida ba a tambaye ku. Shekarar Dauda Lawal yau nawa kan gwamnati?
2 da ɗan wani abu.
Da yan wani abu. Don Allah a ce mutum ya shekara 2 ya da irin alheroran da ake gani a cikin jihar nan, don girman Allah ba abun abu a yaba ba ne? Oke, dan jarida ya ce oke to masu kallon mu misali suna iya yin jojin, tun da kai dan jarida ka ke ba da amsa misali, amma dai wannan abun bayyananne ne.
Masu kallon mu To abu na kusa da ƙarshe, kasancewar ka matashi wanda kamar da ka faɗi ka daɗe kana jam'iyyar PDP, ko za ka faɗa mana tun yaushe kake jam'iyyar PDP?
Jam'iyyar PDP, sabon labari mai tsawo kenan. Gaskiya gwargwado katin jam'iyya ma na yanke shi, idan zan iya tunuwa, tun lokacin wani da aka yi ce ma Kawu Baraji. Ina da katin jam'iyya tun wannan lokacin, kuma ina
Idan ma ka riga kila Dauda ma zama jam'iyyar.
Wallahi a siyasance alhamdulillah na riga Dr. Dauda Lawal zama dan jam'iyyar PDP, kuma na riga chairman party. Duk wasu masu manyan riguna da dama na riga su zama dan jam'iyyar PDP, kuma PDP halattatta, ba PDP ta tasha ba, ba PDP ta bakin kasuwa ba, ba PDP ta ka taho na taho ba. Abunda ake ce ma PDP na jima cikinta. In ka kirgo lokacin Kawu Baraje zuwa yau, shugabannin jam'iyya kawai guda tara mun kai. Tun Kawu Baraje ba, wannan ne Bamanga Tukur, Adamu Mu'azu, bayan shi akwai Uche Secondus, shugabancin jam'iyya da yayi na farko, ina cikin jam'iyya shi ma. Bayan Uche Secondus, a Ahmad Makarfi, tsohon gwamnan Kaduna kenan ne, sannan Dr. Iyorchia Ayu shi ma ya riƙa, sannan har yanzu Ambassador Damagum shine shugaban jam'iyya. Kaga kenan gwargwado na daɗe ina gwagwarmaya irin ta PDP. Kuma maganar wani misali ya zo a siyasance ya ɗan yi irin baka tsoro, duk wanda ke jin kai ne a siyasa a yau, alhamdulillah na yi siyasa ta. Kaga misali in ka koma opposition, ita siyasa ba hauka ba ce. In ka san kanka, siyasa ba ta raba zumunci, siyasa ba ta raba abota, siyasa ba ta raba alaka, siyasa ba ta raba kasuwanci, uwa uba ta kai ga raba addini. Siyasa yi ra'ayinka in yi nau, babban abun da mutane, actual abun da ake so, muwafaka da nasara. Kuma shine abun da kowane mahaluki mai rai yake fata, ya yi nasara a rayuwa ta duniya da lahira misali. Don haka nan a wannan abubuwan, in yau ba mu haɗu da kai ba, jiya mun taɓa haɗuwa da kai. Kuma gobe siyasa misali ba mu san inda za ta kai mu ba. Kamar yadda yanzu misali ana ta raɗe raɗin Dauda APC, Dauda ina APGA, Dauda ADC da sauransu. To mu a taƙaice a sani duk inda Dauda ya je, mu bi ne za mu yi a siyasance. Ba wai fatan mu kawai Dauda ya tsallake ba ya ban mu misali, in ma tsallakewa zai je. Kai anan ma nake son in ba mai girma gwamna shawara. Mai girma gwamna, duk inda ta kama ka je dan dai ka samun ma da al'ummar jihar Zamfara mahita, to don Allah mu mun baka dama ka tafi koma ina ne. Mu dai gurin mu kai ɗin nan dai kan mu rasa ka. Kuma in misali wani abu ya shigo kana to muna tunanin za mu rasa ka, to mun yi son mu yi petition ɗinka. A taƙaice yanda ka ɗauko wannan sabon mulki, sabon tsari na mulki wanda ba mu taɓa gani iri ne ba a siyasance a jihar Zamfara, to muna fatar ka ida wannan shekara 4, ka yi 4 a cikin nasara da muwafaƙa, kuma ya zamto wannan ƙuri'un namu 10,000 da za mu baka a ƙarƙashin wannan ƙungiya tawa tana cikin abun da kan riƙa sun kai raising ɗinka zuwa wannan second tenure insha Allah. Kamar yadda ƙuri'a 10,000 a siyasance a zaɓe babu mai iya walakantar da ita. Idan ba mu manta ba, akwai makociyarmu nan jihar Sokoto, akwai gwamnan da ƙuri'a 350 ko 60 I think ita ta bashi damar ya koma second tenure.
Tabbas.
To kaga kenan ƙuri'an mu 10,000 ba abun wasa ba ce.
Abun wasa ba ce.
Na'am, wannan shi.
To da kasancewar lokacin da aka ɗiban ba wannan shiri yana ta harara mu. Da ƙarshe cikin minti 2, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara, da kuma ƙila kana da wata tambaya wadda ƙila ban tambaye ka ba, cikin minti 2 sai ka haɗe sai ka isa.
To, da ƙarshen ƙarshe, shawara ta ga al'ummar jihar Zamfara, mu wa girman Allah, kada a ruɗe mu da siyasa ta kuɗi, kada a ruɗe mu da siyasa ta farfaganda, saboda siyasar farfaganda kusan dama ita siyasa ta gaji haka nan, a ta farfaganda, a ta farfaganda, da ƙarshen ƙarshe za a kora kwazari a ba abun da shine actual, abun da shine haƙiƙa. To, based on wannan, ina ba 'yan uwa shawara, kada mu kuskura mu dawo da siyasa wadda an bayyanta siyasa ta kuɗi. Tsakani da Allah, sai ya dace mu yi abun da muke ƙoƙarin mu bamma 'ya'yanmu, incoming generation namu, mu bar wani good legacy wanda za su ce lallai uwayensu sun yi abun da ya kamata. Siyasa kuɗi da tana arziki da ta ma al'umma. Akan wannan ne misali, ni for ni ban ba siyasa kuɗi ni kai ba. Ka ji da yanda na faɗa ma bashin da nake bin 'yan siyasa, kuma ban ma ce su biya ne ba. Hasali na ɗauko wata tafiya kuma wadda ina fatan cewa da ikon Allah tafiya ce mai nasara. To, in ka zama kana da aƙida irin ta siyasa, to kowane lokaci ba dai a yi nasara kanka ba. Misali a siyasance, in ma wasu sun zo da wani abu, ku bar su da abunsu. Misali, kuɗi ba su arziki. Mutum nawa ne ya yi kuɗaɗe, ya samu kuɗaɗe irin na siyasa, amma yau ina suke? Don girman Allah, Daudan nan muna roƙo, muna bara gare ku, al'ummar jihar Zamfara, ku dawo cikin hayyacinku, saboda idan mun lura da irin abun da aka yi a Ƙaura ta Kudu, it's a shame. Abu ne in ka ji shi ma sai ka raurawa, ka girgiza. A yi siyasa ta ci gaba. Siyasa kuɗi ba siyasa ba ce. Babu ne iya ma arzikin da Allah bai tsara ya ba. Kuma in kana kwanci, hakikatan duk abun da Allah ya tsara ma zai zo gare ka, ka same shi. Don girman Allah, don girman Allah, kan mu yi siyasa kuɗi, ba ta da amfani wallahi. Abun da za a baka kwana nawa zai ma? Amma sai kaga ana ta farfaganda, la'alla ma wanda kuke farfaganda kai ne ba wani ba ne, in ya ce wallahi zai mai da kuɗin ku ne, kuɗin da tunda nan an kai ɗan siyasar da ya taɓa ce ma wasu da suka zo wuri ne, kai ku sani wa kuɗin da na kashe ban mai da su ba, don haka nan ku bari in fara mai da kuɗi na sannan a aza sabuwar sanwa. Kaga misali akan wannan, siyasa ba ana yin ta ba ne dan rashin ci gaba. Mu lura da ci gaban da Dr. Dauda Lawal ya kawo kuma yake kai ne a jihar Zamfara. Mu lura da yanda yake faɗi tashi. Idan don kuɗi ne, Dauda ba zai yi siyasa don kuɗi ba. Idan mota ce ko wani abu na jin daɗin rayuwa, Dauda ba zai yi siyasa akan wannan ba. Babban abun da misali yake fata, a gina sabuwar jihar Zamfara. To, don Allah ka a ruɗe mu da kuɗi ko a tamfa, ko wani ya je ya samo wasu kuɗaɗe ne yana da wani ambition na siyasa. La'alla ma kai da yabba kuɗi, in ya ce wannan mukamin nashi, kai zai fara takewa ko ya murƙushe ka. Ai siyasa mana ta ci gaba, ai siyasar da muke gani a wasu other state misali. Muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya madawwami. Allah, ko kana da tambaya, dan jarida?
Shikenan.
To, a wannan ina fatar Allah ya ba mu zaman lafiya a Gusau Local Government da all other 13 local government na jihar Zamfara.
lokaci ya
Muna fatan Allah ya ba mu dawwammamen zaman lafiya a Northern Nigeria. Muna fatan Allah ya ba mu dawwammamen zaman lafiya a Najeriya ƙatsibatan gabaki ɗayanta. Allah ya kawo muna zaman lafiya madawwami. Duk abun da yake alkhairi, Allah ka tabbatar muna shi, ya ara muna aron yawancin rai, kuma ya sa da mu za a yi, kuma ya sa mu ma za mu amfanuwa da wannan gwamnati a siyasance a matsayinmu na waɗanda suka yi gwagwarmaya tun daga wannan shekaru da muka faɗa ma har zuwa yau. Allah ya ba mu zaman lafiya madawwami.